Lamarin ya faru ne da la'asariyar Litinin 20 ga watan Mayun 2024, lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai harin ta'addanci kan sansanin soja a ƙauyen Boni na gundumar Makalondi, iyakar Nijar da Burkina Faso.
Sept martyrs, deux blessés, dont un civil et quatre véhicules détruits. Plusieurs dizaines de terroristes neutralisés et des moyens roulants détruits.
Sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasa ta bayar kenan a kafafen gwamnati, inda take cewa askarawa bakwai suka rasu, sannan mutum biyu sun jikata, ɗaya daga cikinsu farar hula. An kuma yi asarar motoci huɗu, yayin da sojoji suka yi nasarar kashe gwamman 'yan ta'adda, an kuma ƙona masu ababen hawa. Tuni aka baza dakarun sama da na ƙasa don farautar waɗannan mahara da suka ranta a takare.
Des moyens aériens et terrestres sont actuellement déployés pour traquer et neutraliser les terroristes en fuite.
Shugaban ƙungiyar haɗin kan al'ummar Tilaberi, Komite Union Tilaberi, Ahmadu Haruna Maiga, ya bayyana damuwa kan yadda matsalar tsaro ta ƙici ta cinyewa a wannan yanki mai maƙwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso.
Jihar Tilaberi mutane sun yi wahala. Kowane sahiya an ji ko ba ji ba, an gani ko ba gani ba, ana take mutane. Wasu sun kai shekara 2, shekara 3 sun bar garuruwansu, sun zo sun labe wani waje, babu gona, babu komi. A wajen Tera, Goruwal, Bankilare, Kokoru, Mehanna, wannan kullum muna ji ana ce an yi attack, an kashe mutane, an ta yi da dabbobi. Gaskiya ta yi komi, bisko in ba faɗi gaskiya ba, ba a samu fita. Wajen hannun hagu da isa sai ki alhamdulillah akwai dama dama.
A daidai lokacin da ake juyayin faruwar wannan al'amari, wasu 'yan bindigar na daban sun afkawa jama'a a ƙauyen Jambala na ƙaramar hukumar Sakwara, inda suka yi awon gaba da garken dabbobi. Faruwar hakan ke da wuya matasan ƙauyen suka bi sawu da zummar kwato waɗannan busashe, sai dai sun faɗa tarkon ɓarayin a wani wurin da suka yi kwanton ɓauna.
An ce an kashe mutum wajen 20 a gari Jambala, yana kilomita 21 daga Tilaberi. Yau Laraba ne muke ko wannan dimanshi ne aka yi wannan abu. To muna roƙo Allah ya kawo mun sauƙi. Shugaban mu Cani Lamine Zeine su ji kukanmu su kawo ɗauki. Mun san tuna aiki.
Ya zuwa yanzu ba wani bayani a hukunce dangane da abin da ya wakana a Jambala, yayin da masu amfani da kafafen sada zumunta ke tafka muhawara a kai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.